أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Talata, ko dare na ranar Talata, wanda ya yi daidai da 24 ga watan tara, hijira 1446. Mun haɗe da ku a cikin jalsoshinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muke gabatarwa a kowace rana a cikin wannan wata na Ramadan, a nan masallacin Amirul Muminina Ali dan Abi Talib alaihi salam da yake Project Aura a Kwanni, Jamhuriyar Nijar. Kuma kamar yadda muka sanar a jiya, za mu iya cewa ta faru ta ƙare. Wannan shine zama na ƙarshe a cikin Ramadan na wannan shekara, sai kuma wanda muka zanyi dukkanin sati inda rayuwa. Amma dai zama irin wannan da sunan watan Ramadan, yau zama na ƙarshe muke yi. Kaga daga lokacin da aka ce an fara, to kuma gashi yau ana magana an yi da sa insha Allah. Muna a cikin sura ta 20 in ban yi kuskure ba, ina ji ko? Ko 19 ne? 20 ko? Suratul Anbiya. Kuma mun yi karatun ayoyi 11 a cikin wannan sura ne. Muna bayani a baya inda kafirai ke ta inkari akan annabtar Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da suke challenging din shi akan shi ba annabi ba ne, in annabi ne a zo mai da aya domin su yi imani. To nan ne Allah yake cewa ba wata al'umma baya da muka saukar ma da aya ta yi imani, su ma wa'annan idan mun saukar za su yi imani ne? Ba za su yi imani ba. To shine har muka zo inda Allah yake cewa ba mu aiko ba a gabanka ya annabin rahama face duk waɗanda muka aiko mazaje ne da muka yi wahayi zuwa gare su, ku tambayi waɗanda suka sani in ku ba ku sani ba. Kuma waɗannan annabawa ba mu sanya suka zamo jiki ba da baya cin abinci, kuma ba mu saka suka zama masu dawwama ba a doron ƙasa. Sannan muka gaskanta musu alƙawali, muka tseratar da su da wanda mun kaso, muka halakar da mabarnata. Haka ne, lalle ne mun saukar zuwa gare ku da wani littafi wanda a cikin shi akwai tunatarwa gare ku. Shin ba za ku hankalta ba? Ina ji shine ayin da muka kwana a jiya. Sai Allah yake cewa wa kan qasamna min qaryatin, da yawa muka halakar. Qasamna, qasam shine karya gadon baya. Ka san iya halaka shine gadon bayan mutum ya karye. An gane? Duk hadarin da ya karya gadon baya ya kai gaya. To shine Allah ya ce wa kan qasamna min qaryatin, da yawa muka halakan da wata alƙarya, kana zalimatan, wadda ta zama azzalima, ta ƙaryata annabawan Allah, ta ƙaryata saƙon Allah, muka halakar da ita inji Allah. Wa ansha'ana ba'daha qauman akharin, Muka koma muka ƙaga bayan halakar da wannan alƙarya, muka ƙagi wasu mutane akharina daban ba wa'annan ba, muka canza su. Haka aka yi ma ashabul aika, haka aka yi ma al-mu'tafikat, haka Allah yi ma Adawa da Samudawa, haka Allah yi ma mutanen Fir'aunu, haka Allah ya mutanen Annabi Nuhu da al'ummu da yawa waɗanda suka taba Allah, Allah ya halakar da su. Wannan ada a me yake suna sunna ce ilahiyya. Duk sanda Allah ya aiko annabi aka mai tsageranci, to Allah yana kawar da wannan al'umma ɗin. Allah ce falamma akhassu ba'asana, lokacin da waɗanda suka ƙaryata annabawanmu suka ji tsananin musibar da suka jira ta zo, ta zo musu ga azaba, izahum minha yarkudun, sai ga su suna sassaka suna gudu wurin neman tsira, sun ga halaka. Allah ce la tarkudu, ku daina gudu, ku tsaya mana. Warja'u, ku koma, ila ma utriftum fihi, zuwa ga abin da muka ni'imta ku da a ciki na ni'imar rayuwa, na gadarar rayuwar da kuke, wanda ya sa ku ƙaryata annabawanmu, kuka ce ba Allah. Ku koma ku zauna manan, ku daina gudu. Wa masakinukum, ku zauna a wuraren gidajenku waɗanda kuke gadara da su, da su suka sa kuka yi tsageranci, ku ƙaryata annabawanmu. La'allakum tus'aluna, ko cewa ku zo da manan ku zauna, hadimanku masu muku hidima su dinga tambayan ku, yalla ya za a yi, me za a yi, ku dinga ba da umarni mana, ku zo ku zauna. Abinda ai yake nunawa, lokacin da azaba ya sauka ga wata jama'a, za ka same su a me? A ruɗe, a kiɗime, gaba ɗayansu za su koma ma Allah. Duk tsagerancin wata jama'a daga kafircinta, a lokacin da azaba ta yi mata, ta yi mudahama ɗinta, to dole ta koma ma Allah. To wannan lokacin za ka ga mutane na gudu daga azaba Allah. Ana ganewa? Mu kalli baya bayan nan wani musiba da ya sauka a wannan ƙasa America, wannan gobara ɗin, wannan wutan wadda kai da kanka ka san dai daga Allah ne, wadda ta karya iyawa da duk wani ƙarfi na ɗan adam, ta gwada masa ajizi ne a gaban wannan ikon Allah. Kun ga yadda ake gwado wa jerin gwanon motoci, yadda ake gudu, yadda mutane ke gudu. Me yasa ba za su tsaya ba mana? Su tsaya. Aka bar gidajen gadara, aka bar manyan kantuna na ji da faɗa a duniya, ba abin da aka iya da su, a ƙyale su gode. Duk dubaran ɗan adam ta gaza akan ceton wannan birnin na Los Angeles da wannan al'umma gaba ɗai, ci gaban ɗan adam ya gaza, dukkan rikicansa ya gaza, sai da Allah ya ƙare ikonsa da kansa. To haka Allah yake saukan da azaba. In ta sauka sai kaga mutanen garin nami, wa ya tsaya ce shi bai dagawa? Akwai wanda ya tsaya? Me suka dinga yi? Gudu suka dinga yi. To haka azaba take, duk sanda ta sauka sai kaga waɗannan mutanen suna gudu. Har yau wannan ayan tana nuna zuhuri sahibul asr wa zaman, cewa lokacin da sahibul asr wa zaman arwahuna da ulfida ya bayyana, mabarnata zai taso mabarnata gaba lokacin da za su dinga neman ɓuya, amma ba su da wurin ɓuya. To shine Allah yake cewa falamma ahassu ba'sana, sadda a jikin suka ji tsananin mu ya zo na yaƙi, ma'ana ko na azaba wadda Allah ke saukar ma al'umma, ko zuwan sahibul asr wa zaman arwahuna da ulfida, a wannan lokaci za ka gansu suna sassaka, suna gudu, suna tsere neman wurin tsira. Allah ya ce la tarkudu, kar ku daina yin gudu, ku daina gudu mana. Warja'u, ku koma, ila ma utriftum fihi, zuwa ga abin da muka ni'imtar da ku a ciki, wanda yasa kuka yi tsageranci, wanda kuke gadara da shi. Ku koma mana, ku miƙe tunanuwanku a gidajenku, a dinga muku hidima. Qalu, suka ce, inji Allah, ma'ana sadda azaban ya zo zaka ji suna cewa, ko suka ce, ya wailana, ya halakar mu, inna kunna zalimin, lalle mu mun zamo azzalimai da muka kibin dokokin Allah, muka fandare ma a tsarin Allah. Mu azzalimai ne akan fandare ma dokan Allah da tsarinsa. Fama zalat tilka da'awahum, ba za su gushe ba Wannan maganan ya wailana inna kunna zalimin ita ce abin da za su dinga faɗa. Ana nadama, ana gudu, suna ya kai can mu, mun zamo azzalimai. An ga ba za ya guce ba shi abin da za su dinga faɗa, hatta ja'alnahum hasidan, har sai mun saka wa'annan al'umma sun koma kaman abin da aka girbe. An gane, aka yi shuka aka girbe, to sai sun zama girbabbi, khamidin, wanda suka bice ba su da motsi. Duk abin da ke motsi sai mun ga ya daina motsawa, in ji Allah. Mun tsaida su tik. Allah akwai iko gare sa. Haka Allah yake yi wa duk wanda yake musurfi, mabarnaci, wanda yake fanɗare ma dokokinsa. Allah yake cewa wa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibina. Ba mu halicci sama da ƙasa ba da abin da ke tsakaninsu la'ibina, muna masu wasa. Halittan sama da ƙasa dan wasa aka yi su? Balantana har wani ya dinga zuwa ya ce ba a aiko annabawa, za ka zo ka rayu yadda ka ga dama, babu wani tsari. An yi shi ne dan wasa? Halittan sama da ƙasa dan wasa aka yi? Balantana wani kawai ya ɗebi kunu ya zo ya ce wannan ɗan Allah ne, ko ya sassaƙe wani gunkin sai ya ce wannan Allah ne. Mun yi wannan ne dan wasa, in ji Allah? Walau aradana an nattakhiza lahawa, inda mun so mu riƙi wasa, ma'ana mu dangana wa kanmu ɗa, me yasa mu Allah zai yi da ɗa? Lattakhaznahu min ladunna, to za mu riƙi ɗan ne daga gun, ba jinsin ɗan adam ba. An gane? In Allah zai nufi riƙan ɗa, zai riƙi ɗa ne, amma ai ba ɗan adam za ku bashi ku ce Allah, ku ce ɗansa ne, ko ku nemo mala'ika ku ce ɗan Allah ne. Akwai wani jinsin da Allah zai iya samarwa wanda ya fi wannan ne. Ba kai za ka biɗi wani mutum ka ce wai wannan ɗan Allah ne ba, wannan ai wasa ne. Lattakhaznahu min ladunna in kunna fa'ilin. Da mun riƙi wannan a gunmu, mu ne za mu zaɓa mu riƙi ɗan daga gunmu in za mu aikata. Balai ba za mu yi ba insha Allah. Ba za mu yi ba insha Allah. To sai me? Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Bal a'a, naqzifu bil haqqi ala al batil, muna jefa gaskiya akan banna. A koyaushe duk da banna ta tumbatsa ta girma, Allah ce muna jefa gaskiya a kanta. An ga fayadmaghuhu, sai ta halakar da ita, ta rusa ta. Damagh shine rusawa, sai gaskiya ta rusa barna. Fa iza huwa zahiqun, sai ya bayyana ashe barna da ma halakakka ce. Walakumul wailu, bane ya tabbata gare ku, mimma tasifun, daga abin da kuke sifanta kuke faɗa a halusan ku cewa wai Allah yana da ɗa, bane ya tabbata gare ku. Domin duk waɗanda suke faɗan irin wannan, makoman su wuta ne ranar kiyama. Kuma wanda yake yi ma Allah matari, yake za'a ma Allah na da ɗa, in ya shiga wuta baya fita har abada. Allah ya kare mu da yi ma Allah shirka, da yi ma Allah matari. Na'am, sai me? Walahu man fis samawati wal ardi. Mallakan Allah ne man fis samawati, abin da kike cikin sammai, wal ardi, abin da ke cikin ƙasai. Nan Allah ya dangana wannan da abin da ke mai hankali. Allah bai ce walahu ma fis samawati wal ardi ba, sai Allah ce walahu man fis samawati wal ardi. Da kuma a ka'ida in an ce man, yana jinginuwa ne ga abu mai hankali, amma ma yana jinginuwa ne ga abin da yake mara hankali, wanda bai da hankali, irin jamadat da sauran wasu ababuwa. Ina fata an fahimce ni. Ana iya tambayan ɗan adam ne da man, amma irin gida da abin da ba shi ba ana tambayansa da me? Ma. An gane? To sai Allah ya ce walahu man fis samawati wal ardi. Mulkin Allah ne abubuwan da suke cikin sammai, wal ardi, da ƙasai. Wa man indahu la yastakbirun, wa'anda ke gunai, ma'ana bayunsa da ya halitta su ne mala'iku, wa'anda ke bauta ma Allah, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai daga yi ma Allah biyayya, ba sa girman kai daga bauta ma Allah, wala yastahsirun, ba sa yanke tasbihi. Kullun da'iman abadan tasbihi suke yi, Wala yastahsirun, ba sa yankewa. An gane? Mala'iki bai yanke tasbihi, da'iman abadan tasbihi yake. Yusabbihuna al-laila wan nahara, suna yin tasbihi dare da ini, wala yaftaruna, ba sa rauni. An gane? Irin yadda ɗan adam yake sheda, kana gajiya da sheda numfashi? Ɗan adam na gajiya da numfashi? To haka mala'iki bai gajiya da zikiri, bai gajiya da ɗa'ar Allah. Da haka in tsaban ibada ne, ba mun ibada mala'iku ba, ba mun ibada mala'iku ba. Su ba sa bacci. An gane? Ba su ci, ba sa sha, ba sa noma, da'iman ba sa zuwa kasuwa, da'iman ibada Allah suke yi. To shine Allah yake cewa su wayannan mala'ikun ba ƴaƴansa ba ne, a ai su ma ba sa yin girman kai akan wajen bauta ma Allah, an ibadati. A wajen bauta ma Allah mala'iki baya girman kai. Kuma wala yastahsirun, ba sa katsewa daga bauta tasbihin Allah. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yaftarun, suna tasbihin Allah dare da ini, ba sa yin rauni. An gane? To, amittakhazu alihatan min al-ardi hum yunsharun. Shin wayannan waɗanda kuke cewa alloli ne tare da Allah, amittakhazu, ku bani labari, ko sun riƙa ne, ma'ana sun riƙi alihatan, wasu alihatan, wasu alloli, min al-ardi, daga ƙasa, hum, su wayannan allolin, yunshurun, suna tayar da matattu. Haka ne? Ka taɓa ga wani da aka za'ama Allah ne yana tayar da matattu? In haka ya faru, yana iya samar da shubha a ji cewa eh, lalle wannan fa Allah ne, domin wane ya mutu shi ya tafsai, wane ya mutu shi ya tafsai, ko da bai kashewa, in yana rayarwa ya samu iskali, ko ba gaba ne? Faɗa min wani Allah ne aka samu a doron ƙasa wanda wani ɗan adam ya ƙirƙira ya ce mai Allah mai tayar da wanda ya mutu? Akwai? Shine Allah ya ce amitakhazu, ku ba ni labari, shin ko sun riƙa ne, sun riƙi alihatan, wasu alloli, min al'ardi, daga ƙasa, hum yunsharun, da su wa'annan allolin suna da wanda ya mutu? Babu. Sai Allah yake cewa law kana fiha alihatun illa Allah, law kana fihima, afwan, law kana fihima ko alihatun illa Allah, da a kaddara a ce a cikin sammai da ƙasai akwai wasu alloli illa Allah, ba Allah guda ba ne, da alloli ba ɗaya ba ne, da yawa ne. An ga lafasadata, da tsarin sama da ƙasa ya wargaje, zai lalace. Fa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, rabbil arshi, mai renon al'arshi, amma yasifun, daga abin da suke faɗa ga bakunan suke siffanta cewa Allah yana da da. Allah yana cewa law kana fihi ma alihatun illallah, da a kaddara a ce a cikin sammai da ƙasai akwai alloli ne ba Allah guda ba, lafasadata, da ta ɓace. Tambaya muke yi ya jama'a, duniya akwai wata ranar ta zauna lafiya? Ko ba ku gane me nake tambaya ba? Akwai wani lokaci da babu yaƙi duniya? To in babu lokacin da babu yaƙi duniya, me ya kawo yaƙi duniya? Me yasa ake yaƙi? Me yasa yaƙi ya zama tawaye ga rayuwar ɗan adam? In dai ɗan adam zai rayu, to akwai yaƙi. Menene yasa? Ah, oh, an san da haka, amma ba ban da wannan. Akwai dalilin da ya kawo yaƙi. Aya saɓani ke sa haka. Misali, inda mai mulki guda ne aga duniya gaba ɗaya, za a yaƙi? A ba yaƙi. Amma me ya kawo yaƙi a duniya? Wannan yana da wata jibgegiyar masarauta, wancan yana da guni irin na ɗan adam, sai ya ga waccan masarauta ɓangarenta akwai wurin haƙa zinari, da haka ya kamata a ce ƙarƙashi ne take, sai ya mirɗa ya ce zai yi mi, zai mamaye waccan. Za su yadda? Sai a yi mi? Saboda mi? Sarakuna ne masu mulki ke doron ƙasa, ba guda ba. Kuna ganewa? Dan ɗaya ya faɗi masarautansa, sai ya mamaye wata masarauta. To inda sama da ƙasa ba Allah guda ba ne, da rigima za ta barke. Kun san abin da zai faru?
Sanda wani Allah zai yi ɗari, sai Allah guda ya ce sanyi zai yi yanzu. Suna haɗuwa, to me zai biyo baya? Rigima. Irin yadda ya duniyar mu ta rikice da yaƙi, babu wani ranar da babu yaƙi a duniya. To da Allah ba guda ba ne, alloli ne ke ga halittu. An gane? Da tsarin sama da ƙasa ya ɓace. Domin wani Allah zai ce ya kamata daga ƙarfe kaza zuwa kaza dare ne, wani ya ce a daidai sannan kamata ya zama rana ne. Kuma zai iya, tunda dukkan su mene ne? Alloli ne. Haka ne ko ba haka ba? Sadda wani Allah yake ganin ya kamata ɗan adam ya dinga tafiya da ƙafa biyu, wani ce a uku ya kamata ya mai. Tsari ya ɓace ko bai ɓace ba? Tsari ya ɓace. Abin da ke nuna Allah guda ne shine nizamin duniya da ya zama ƙwara ɗaya. Domin tsarin Nijar da Najeriya guda ne. Don me? Shugabanni ne ƙwara biyu. To me yasa nizamin tahiyar wata guda ne ba mu ga na biyu ba? In akwai Allah yayi nashi wata mu ga nashi tsari na daban. Me yasa tafiyar rana ta fito gabas ta faɗi yamma ƙwara ɗaya ne? In akwai wani Allah ya yo tashi ta fito daga kudu ta faɗi arewa mana. Tunda babu, to Allah nan guda ne. Kuma inda za a yi haka da tsarin duniya zai ɓace, dan Allah guda na iya hiddo tashi rana shi ko da yamma ta yi gabas, ko ba gaba ne? Wani shi ko ce da kudu za ta hito ta yi arewa. Tsari zai ɓace ko ba zai ɓace ba? Tsari zai ɓace. To kasantuwan ittihadu nizamil alam, kaɗantuwan tsarin duniya ya nuna Allah guda ne. In akwai wani Allah ba shi ba, to ya zo da nashi tsari mu gani. Mu ga system ɗin shi a tafiyan da rayuwa ko halittu, ya zo da nashi tsari mu gani. Tun da babu, Allah ɗaya ne. Sannan tun daga annabi Adam har yau manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, duk annabin da ya zo bai ce mana nashi an Allah da ya aiko shi daban yake da na wancan annabi ba. Duk annabawa sun ce annabin su Allah su guda ne. In akwai wani Allah ba na annabi Adam zuwa manzon Allah ba, ya gwado ya aiko nashi annabawa mu gansu. Jama'a mun fahimta? To sai Allah yake cewa, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Ba a tambayar Allah ga abin da ya aikata. Duk abin da Allah ya zartar, shi mai hikima ne. Ana cewa mai hikima dan me kai haka? Ba a tambayar mai hikima ga abin da ya yi. Shi Allah mulkinsa ya cira da ya girmama wani ya zo ya ce ma Allah dan me kai haka. An ga? Babu mai bibiya ga Umar ga al'amarin Allah. In Allah ya zartar da abu a sama ko a ƙasa, da dare ko da rana, ga ɗan adam ko ga tsarin duniya, babu wanda ya sai ce ma Allah dan me kai haka. Mulkinsa ya wuce wani ya tambaye shi dan me ka aikata haka. Wahum yus'aluna, su za a tambaya halittu, su za a tambaya. Dan shi alhakimu ne. Shi ko alhakimu idan yayi aiki ba a tambayan gwani mai hikima dan me kai kaza. Yalla ina fatan kun bayyance ni. Yanzu a mustawanka da baka iya kera ko cokali ba, sai a gwada ma injiniya ne jirgin sama, sai ka ce mai dan me kai mai fika fiki bi, zai saurare ka? Kai ko cokali kaya da yayi ya tashi ko bai tashi ba, ya sauka ko bai sauka ba, hasanul matalub. To inda bai iya ba zai yi. To kai da baka iya, ka isa ka tambaye ka ce dan me yayi kaza? Baka isa ba. Shi gwani ne, an gane? Gwani ne mai mulki, mai hikima, da aka in ya zartar duk abin da kaga ya shine hikima. Gaka cewa Allah irin suka abin ga habaici da Bahaushe kaman kai ma Allah, in ya ga Allah ya ba wani dan uwa ne wani abu sai ce, ah, Allah ba ya ba gwani ta matsaba. A'a, Allah gwani ga ba ta matsaba. Wallahi in ka hidoki hakura kaga bai baka tsaban nan ba, ba kai ka dace da ita ba. Wanda duka ga ya ba, to shi ya tamnata. Ka fahimce ni? Haka ba wuce ke ma Allah habaici ce Allah ba ya ba gwani ta matsaba in jiwa. Duk wanda ya baki agwani. Kai shi sadda yake kallon wani abu sai ya ga bai dace ga wani ba, gare ya dace, bai san hikima Allah akai ba. Duk abin da Allah ya yi bisa hikima yake yin sa.
In yayi wannan shugaba sarki, yayi wannan talaka, bisa hikima yayi shi. In yayi wannan mai lafiya, yayi wannan mara lafiya, bisa hikima yayi shi. In ya kashe wannan tun yana jinjiri, ya bar wannan yayi girma, yayi iyali, an gane, bisa hikima yayi shi. Duk abin da Allah yayi hikima ne, ba a tambaya Allah misa kai, wa hum yusaluna, amma su ana tambayar su. Ina ba za jama'a fahimce ni. Sai Allah yake cewa amittakhazu min dunihi alihatun. Ku tambayi su ya annabi rahama, amittakhazu, ko sun riƙa ne, an ga, min dunihi, koma bayan Allah, alihatun, wasu alloli waɗanda suke bauta ma. Qul, ka faɗa musu, hatu burhanakum, ku kawo hujja ku in akwai wani Allah ba ni ba, inji Allah. Wannan shine mantiki na hankali. Ku kalli Allah da girman mulkinsa. Allah mahalicci, sai ya ce mahalittu duk rauninsu da kasawarsu, ya ce masu cewa akwai wani Allah ba shi ba su kawo hujja kawai. Ku kawo hujja ta cewa akwai wani Allah ba ni ba, inji Allah, ku kawo hujjan ku. Waye sai kawo hujjan? Tunda wannan Allahn da kake bauta ma ba shi yayi ka bare tukun. Rubbama kai ka yi shi, kai ka kera shi da gunki ne la ko na zinari ko na dar ko na azurfa ko na tugula ko kuma na wani abu daban ko na ice, kai ka kera abinka. Ya za a yi zan Allah? Yana iya yin ruwa ne? Yana iya iska? Yana riƙe iska? Ashe yana iya kare kai ne? Ta yaya zan Allah? Ku kawo hujja ga wa'ina abubuwan da alloli ne. In ka ce Isa alayhi salamu Allah ne, da dalilin mi Isa ya zan Allah? Ba aihuwan shi aka yi ba, bai ya ci abinci, bai mutuwa, bai bacci. Wani Allah ne wannan wanda ke iya yin bacci? Ku kawo hujjan ku in har akwai wani abin bauta ba Allah ba. Haza zikru man ma'iyya, wannan shine ambaton waɗanda ke tare da ni ya annabi rahama. Wa zikiru man qabli, faɗa musu wannan shine ambaton waɗanda ke gabana. Duk annabawan da Allah ya aiko a bisa tauhidi ya aiko su, a bisa ga kadaita Allah ya aiko su. Bal aksaruhum la ya'lamuna al-haqqa haqq. An ga a'a, mafi yawan su la ya'lamuna al-haqqa, ba mafi yawa ba san gaskiya ba daga cikin mutane, ba su san gaskiya ba kuma ba sa buƙatan gaskiya. Fahum mu'ridun, su suna bijire ma gaskiya ne. Mafi yawan mutane, in ji Allah, suna ƙin, ba su san gaskiya ba kuma suna bijire ma gaskiya ne. Wannan shine saƙon da Allah subhanahu wata'ala ko raddin da Allah ya yi ma masu cewa akwai wani Allah tare da Allah. Na farko su kawo hujja. Sai duk annabawan da Allah ya aiko, lafazinsu, aƙidansu, itikadinsu, maganansu ƙwara ɗaya ne, shi ne mi? La ilaha illallah. Kowane annabi haka ya zo da ita. To amma in wani ya ce akwai Allah banda wannan Allah da annaba suka zo da shi, suka ce shi ne Allahnsu, shi gwadi abin da wannan Allah ya yi. Allah yana halitta ne? Yana tayar da wanda ya mutu ne? Yana ruwan sama ne? Yana ba da iskan da za a shaƙa ne? Me yake yi wannan Allah? Yana iya kare kansa? Yana iya kare ka? Wannan Allah ajizi ne, gajiyayye ne, bai kamata ya zama Allah ba, bai kamata ba. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, Allah ce ba mu aiko ba a gabanka ya annabin rahama min rasulin, wani manzo, illa nuhi ilaihi, ba ce wannan annabin sai mun yi wahayi zuwa gare sa, annahu, yadda sha'ani yake, la ilaha illa ana fa'budun, babu wani abin bauta sai ni, ku min da'a ku bauta min. Duk annabin da Allah ya aiko da wannan ya aiko shi. Babu wani annabi wanda Allah ya aiko shi ba da kalman la ilaha illallah fa'budun ba. Ma'ana ka kore ma Allah duk wani mutane, sannan kuma ka koma ma Allah da ibada wahdahu la sharika lahu. Wannan shine addinin dukkanin annabawan Allah. Wannan shine manhajin dukkanin annabawan Allah. Duk wani annabin da ya zo muwahhid ne, Mai kaɗaita Allah ne, sai in bayan ya wuce mutanensa su ɓace. Kamar Annabi Musa salamullahi alaihi, bayan ya tafi ne al'ummansa suka juya suka koma Yahudawa, suka ce Uzairu bin Allah, Uzairu dan Allah ne. Kamar Annabi Isa alaihi salam, bayan ya zo da la ilaha illallah, ba abin bauta sai Allah, Isa bai za'ama shi Allah ba ne ko dan Allah ne, hasha wa kalla. Isa annabin Allah ne, yana cikin ulul azam min rusul. Bayan ya tafi, Bulus ya ɓatan da Kiristoci, ya canza musu addini, suka koma itikadi da me? Itikadin cewa Isa dan Allah Uba, Allah ɗa, Ruhi mai girma mai tsarki Allah. Suka samo da alloli nawa? Uku. Duk wannan ba karantarwar Annabi Isa ba ne. Sun ɓace ne daga bayan Annabi Isa salamullahi alaihi, amma Isa bai zo da Kiristanci ba, Isa bai zo da da'awan Allah uku ba. Isa muwahhid ne, yana bisa addinin Annabi Ibrahim. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim bai zamo ba Yahudi ba, Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne. Aqida ce la sharqiyya wala gharbiyya, ba Yahudanci ba ne, ba Kiristanci ba ne. Saboda haka duk wani annabi wanda ya zo a bayan Shehul Anbiya Annabi Ibrahim, dan gwagwarmayan da ya tabbatar da tauhidi, wanda Allah ya ambace shi sama ga ayoyi nawa a cikin Alƙur'ani, to duk wani annabin da ya zo a bayanai yana bisa manhajin wa? Annabi Ibrahim ne. Shi ko Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, inji Allah. Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne, inji Allah. Annabi Ibrahim mai kadaita Allah ne. A ina wa'annan masu za'ama mabiya Musa ne, Yahudawa, suka samo wannan addinin nasu na cewa Uzairu dan Allah ne? A ina ne wa'annan masu za'ama mabiya Annabi Isa ne, wa'anda ake kira Kiristoci a yau, a ina sun ka samo cewa Allah Uba, Allah Ɗa, Ruhi mai tsarki Allah? A ina sun ka samo? Wa ya zo musu da wannan badala ne? Domin annabawa gaba ɗaya muwahhidai ne. Sai Allah yake cewa wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Sun faɗa, sun za'ama Allah ya riƙi wani ɗa, Allah yana da ɗa, suka ce. Subhanahu, tsarki ya tabbatar ma Allah, bal ibadun mukramun. Wa'annan mala'iku da suke za'ama ‘'ya'yan Allah ne, bayu ne abin mutuntawa, bayu ne da Allah ya halitta, annuraniyun, su halitta ne na haske waɗanda Allah ya halitta, kuma da Allah ya halicce su ya yi su su bauta mai, su zama masu hidima kuma jekadodi waɗanda zai dinga saka su ga wasu ayyuka irin na subkan ruwan sama da kuma ida saƙonni zuwa ga annabawa da manzanni da abin da ya kama da wannan. Suna da ayyuka da yawa, da kiyaye ɗan adam, da kula da sha'anin ɗan adam, da tsaron aljanna da wuta, da wasu ayyuka na kare duniya. Duk Allah ya raba mala'iku aiki wanda shi ɗaya ya san adadinsu. A wani aya Allah yake cewa, yana faɗi mai su wa'annan mala'ikun ba sa saba mai. An ga la yasbiqunahu bi qawli, ba sa rigayan Allah da zance, mana ba su saba ma Allah. Wa yaf'aluna, a wani aya yake wa yaf'aluna ma yu'marun, ma amarahum, ba sa saba ma Allah ga abin da ya umurce su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da ya umurce su ne su. Mala'iki bai sabo. Da haka bayu ne abin mutuntawa, inji Allah, ba ‘'ya'yan Allah ba ne. La yasbiqunahu bil qawli, ba sa rigayan Allah da zance, ba sa rigayansa. Wa hum bi amrihi ya'malun, su game da umarnin Allah ne suke aiki. Duk abin da Allah ya ce, mala'iki baya sabawa, ba kaman ɗan adam da aljani yake ba. An gane? Shi aljani shi ke iya fasikanci, ya fita daga me? Umarnin Allah. Kamar yadda Allah yake cewa illa iblisa akwai aba wastakbara, sai Iblis ya ƙi, yayi girman kai, ko kuma fafasaka an amri rabbih, yayi fasikanci, ma'ana ya fita daga umarnin mai renonsa. To aljani da ɗan adam ɗaya ke iya fasikanci, ma'ana fita daga umarnin Allah. Duk wanda ba su ba, in dai su kamar irin mala'iki ne, baya saba ma Allah. Haka Allah ya yi shi. Dan haka ne shi kuma Allah bai yi aljanna dan mala'iki ba. Dan me? Mala'iki bai takalifi kamar ɗan adam. Ɗan adam ne aka ba jarabawa, ba a jarabci mala'iki ba, amma an jarabci ɗan adam. Wannan yasa mala'iki bai da littafin aiki na lada, kawai zai tsura ibada ne, babu sakamako. Shi ko ɗan adam Da an ka bashi dama, in ya ga dama yana iya zama shashasha ne, in ya ga dama ya gyaru, sai aka bashi littafin aiki. Faman sha'a falyu'min, shi zaɓi an ka bashi. Da haka in yayi nagari to yana da sakamako, in yayi mummuna yana da mi narkon azaba. An gane? Kuma aka yi aljanna dan shi, aka yi wuta dan shi, amma ba a yi wuta da aljannan mala'iki ba. Ba a yi ba, dan babu hikima Allah ya halicci halitta ya sa ta ba ta iya saba mai kuma ya ba ta sakamako. Babu hikima. Wa ya kamata a ba sakamako shine wanda yana iya saba ma Allah ya saba ma Allah. An ga? Wa ya kamata a ba sakamako shine wanda yana iya kibota Allah sai bauta ma Allah. In ka so ka ki zaka ki, Allah ya baka dama ka ki bauta masa. In ka so ka ki bauta masa, amma sai ka yi din, to shi ake ba sakamako. To sai me? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da yake gaban su da abin da yake bayan su. Wala yashfa'una, ba sa yin ceto illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda ya amince su mai ceto. Wa hum min khashyatihi mushfiqun. Su mala'iku game da tsoron Allah, hushu'i na Allah, mushfiqun, suna tsoron, suna da tsoro ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana ba kaman dan adam wanda bai da hashiya, wanda dutse ya fi dan adam irin wannan ɓangare, wani dan adam, wani dutse saboda tsoron Allah zai tsage ya zubo, inji Allah. Wani bi idan kaga dutse ya ɓamɓarke daga sama ya roshike, kawai ya tuna Allah, tsoron Allah ne ya sai haka. Amma dan adam yana rabkana daga girman Allah subhanahu wataala, yana rabkana daga girman Allah. To mala'iku ma suna tsoro ga rahaba ga Allah subhanahu wataala. Sai yake cewa wa man yaqul minhum, daga mala'ikun nan duk wanda zai faɗi ya ce inni ilahun min duni, ni wani abin bauta ne koma baya ne. Ma'ana ko su mala'ikun da an mukarramun, ko wani wanda zai cewa ni wani abin bauta ne min dunihi koma bayan Allah, fa zalika najzihi, wancan shine za mu sakan kamai da jahannama, azaban jahannama. Kazalika najzi zalimi, kuma haka muka sakan kama azzalimai. Ma'ana duk wanda zai fita kafa ya yi kiran uluhiyya, ya kira makansa allantaka, ya ce shi Allah ne, to abin da zai faru gare shi shine, abin da zai faru gare shi shine Allah zai sakanka masa ne da shi saka shi a wutan jahannama. Kazalika najzi zalimin, yadda kaga haka din haka muke sakan kama azzalimai. Domin akwai zalunci irin baka halicci kowa ba, kai halittan ka an kai, ka zo ka nasaba kanka Allah ga bayun da ba naka ba, baka halicce su ba. An gane ma'anar? Ba kai kai duniya ba, baka yi halittun da a cikin duniya ba, kai kanka yin ka aka yi, sai ka zo ka ce kai Allah ne, ka ce ma bayun da ba kai ka halitta su bauta maka. Akwai za a zalimi saman wannan? Ka zama mai hankaka, mai da kwan wani naka naki, ko ba ka ba ne ake makirari? Ka yi haka da aka kai yayi, ka yi sojin gona. Me baka halitta ba, ka zaka ka ce kai an halice, ka ce kai Allah ne. Halittun da ba naka ba ka ce su bauta maka, sai maka da'a. To wannan zalunci ne. Da haka ka cancanci wanda yayi haka, yi da'awa uluhiyya, yayi da'awa shi Allah ne, ya cancanci Allah ya saka mai da wutan jahannama. Allah ya kare mu. To sai me ko? Na'am. Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Awalam yara allazina kafaru, Allah ya ce shin wa'in so kafirce ma Allah, saƙonmu ya zo daga jekadodinmu suka ce ƙarya ne, wa'inda suka ce Allah yana da matari suke bauta ma wani Allah, shin ba su gani ba, ba su yi duba ba, anna samawati wal arda, lalle sammai da ƙasai ɗin nan da Allah ya halitta, kana tarataqa, sun zamo a ɗinke, ba su haɗe suke. Fafataqnahuma, muka raba, an gane, tsakaninsu, waja'alna, muka sanya, minal ma'i, daga ruwa, Kulla shay'in, kowane irin abu, hayyin, ya zama raye. Ma'ana da ruwa Allah ya saka suka zama rayuwa ga kowace halitta. Ma'ana duk wata halitta ƙashin bayan rayuwanta a hikimar Allah daga ruwa ne. Ku kalli aikin da Allah ya yi na raba sama da ƙasa. Sama ta zauna ƙyam, ba ta tsagewa, ba ta faɗuwa. Ƙasa ta zauna ba ta yin makyarkyata, ba ta yin rawa. Wannan Allah ko ba a gansa ba, ai ko bai aiko annabi ba, ya kamata ka bauta masa. Sannan da hikimansa ya saka duk wani abu rayayye wanda ke rayuwa, sai ya saka rayuwansa asalinta daga ruwa ne. Allah ce afala yu'minun? Yanzu da wannan Allah ba za su yi imani su yadda da Allah ɗin nan ba? Ba zai su yi imani ba, su ba da gaskiya ga wannan Allah, su gaskanta cewa lalle wannan mahalicci ne, su gaskanta cewa wannan Allah gwani ne, ko ba su gan shi ba, wannan Allah ya cancanci a bauta masa. Domin wace federal government ne ta yi wannan aikin? Akwai ta? Babu. Sannan hikiman Allah, ku bani labari, dan Allah dan annabi, inda gwamnati ya yi mu, ya za ku rayu? Kun ka sani haraji kala nawa za ku biya? Amma mu kalli abubuwan da Allah ya muna, nawa ke amsa gare mu? Yanzu in ka tsuke, ta tsuke shedanka ta cure, an kai aka je aka yi gaggawa aka sarkafa ma oxygen, to wannan ɗan iskan da likita ka sa ma, in ka kuskura ka yi kwana 10 an ka baka takarda, sai ka suma. Tun shekara nawa Allah ka baka iskan da kake shaka? Kuna fahimta? To inda a ce gwamnati ne ya halittu mutanen shi, da akwai kuɗin da yaka amsa kuɗin wuta da yaka baku wagga, haka zai amshi kuɗin sheda da kake, wallahi sai ka biya ta. Wallahi bai ƙyale ku baka sheda kyauta. Kuma je ni, wallahi duk wani abin da yake sa ka wataya sai fakcir ta zo. Amma ku kalli yadda Allah ya ba mu fitilan nan kyauta, ba mu biyan kodala. Yadda Allah ya baka iskan shaƙa kyauta, baka biyan kodala. Haka Allah zai zuba ruwa a garin ku ya jiƙe kai shuka, aka biyan kuɗaɗen na gandari, me ake kiransu? Red bands. Wa ke ba Allah red bands? Ba ka biya. Wannan Allah da tausayi yake. Gwama shi da mai mulkin duniya ka gani, wanda ma bai yi ka ba, wani ɗan abu ne ya ɗan samu, amma sai ka biya shi. Bai wa baka su majjana, bai baka. To haka Allah subhanahu wata'ala yake yayi muna baiwa wakinsa. Allah sai mai waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Allah ce mun sanya a bisa ƙasa rawasiya, mayya mayyan duwar wasu turaku, muka danne ƙasa, an tamida ko bihim, kar ta juya da mutane. Ƙasa Allah ya danne ta da manyan duwar wasu da ta motsa. Waja'alna fiha fijajan. Allah ya ce mun sanya hanyoyi, wa subulan, da hanyoyi, la'allahum yahtadun, ko su dinga, dan su dinga shari'a, daga wannan gari ka je wannan gari, daga gida ka je gona, daga gona ka je kasuwa. In Allah ya ga dama zai sa duniya ta zama rukuki, ga kara ba sai da zaka iya taya ba, ka zauna kaman cikin keji. Amma haka Allah ya maka hanya a kogi, ya maka hanya a sama, ya maka hanya a ƙasa. Duk inda ɗana ke so ya zagaya a duniya, Allah ya bashi damar da zai zagaya. Inda zai je ta ruwa ya tafi ta ruwa, yana da hanya, Allah ya mai hanya. Inda zai je ta sama, Allah ya mai hanya. In zai tafi ta ƙasa, Allah ya mai hanya. Wannan ni'ima ce ta Allah. Me kuka ba Allah? Muna bayin da sai Allah yake cewa waja'alna samaa saqafan mahfuza. Mun saka muku sama ta zama wani rufi abin tsarewa wanda aka hana shaidanu su je wajensa, wargin mai wargi baya zuwa can. An saka ta abin tsarewa. Wahum an ayatina mu'ridun. Allah ya ce su dai kafiran nan game da ayoyinmu mu'ridun, masu bijirewa ne. Duk wahum an ayatina, afwan, su kafir. To.
To ni na an ayatina ne ya gare da yake tafsir ne. Eh? Kai me ya sama? An ayatiha wani irin Qur'ani ne? Kai me ya sama? To ni na abin da yake sa me an ayatina. Eh? Eh, wani kira'a ne? Wannan mushaf rasmul Usmani ne? A bisa ga wannan sharaɗin yake tafiya da shi. Da haka wannan zai iya zama wa shi kuskure ne kenan. An ayatiha? Eh? Ban ji ba, ba ni. Eh, an ayatiha. Eh, haka nan ne. Wahum an ayatiha mu'ridun. Sahih. Ba an ayatina ba ne. Ah? Wahum an ayatiha mu'ridun. Su game da ayoyinta, ma'ana ayoyin da Allah ya sa a sama, mu'ridun masu bijirewa ne. Ma'ana ba su lura da ƙarfin mulkin Allah na halittar sama ba, da ƙarfin mulkin Allah na halittar ƙasa, da ƙarfin mulkin Allah da ya sa tauraru, ya sa wata, ya sa rana suka tsaya ba kebul. Babu wani kebul. Umurni kawai ya ba ranar shi ta ci gaba da ta tsaya, ta tsaya. Ya ce masa matsaya, ta tsaya. Ya ce ma ƙasa ta tsaya, ta tsaya. Umarni Allah ya ba su kawai. Amma duk wayannan abubuwan da kamar su zama aya ga kafirai su yadda cewa akwai Allah mahalicci, Allah ce sun bijire ma wayannan ayoyin nawa. Ba su miƙa wuya ba, ba su ba da gaskiya ba ga wayannan ayoyin. Wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara. Allah ce shine fa Allah wannan da ya halicci ini a dare da ini. Wannan shine taqdim wa ta'khir. Aka gabatar da dare akan me? Ini. Shine wanda ya halicci dare, ya halicci ini. Wannan hikima ce ta Allah. Wa khalaq wa shamsa wal qamara. Allah ya halicci rana da wata, kullum fi falakin yasbahun. Kowannen su a bisa falaki yake gudu. Suna gudu akan falakin su. Rana tana gudu kan falakinta, wata yana gudu akan falakinsa. Baya kamata ga rana ta rigayi wata, baya kamata ga wata ya riski rana. Kowannen su yana cikin falakinsa, ba su haɗuwa. Wannan aikin na Allah subhanahu wataala da gwanin hikima da ya tsara tafiyar rana, akwai aya a cikinsa wanda ya kamata mu gane Allah mai iko ne. Mu kalli yadda ya tsara ma rana zangonta na tafiya, kuma ba ta iya ƙetare shi. A duk miliyoyin shekarun da an ka yi, ba ta ƙetare wannan. Ba a taɓa samun rana ta lalace ba. Aka tsaya gyara, aka ce ba an yi fan. Malam Mutari, ta taɓa lalacewa? Wata bai taɓa lalacewa ba. Eh, yawwa, ka gane kenan abin da ke nufi kenan. Iri da injin ke lalacewa, fulogu ya daina aiki, ko wani waya ya ribce, ba ta taɓa samun haka ba. Gudun da Allah ya zana ma rana yana nan yana tafiya a ƙarƙashin awoyin na 24. Tsari ne na Allah. Haka tafiyan da Allah ya aje ma wata a cikin falakinsa yana nan yana tafiya, ba su sabawa. Ba sa sabawa. Da yake yau rana ne na khatama, muna da addu'a da za mu yi a baya. Na ya kamata mu tsaya a ƙarƙashin aya na 22 ko? To, insha Allah, yake yau hatama ne, yau rana ne na rufe karatu ɗinmu na tafsir. Da haka nan za mu dakata insha Allah. Karatunmu zai ci gaba ne Alhamis mai zuwa, ba wannan ba. Yau ba muna Talata ba? To, banda wannan Alhamis mai zuwa, Alhamis ta tafi ta bayan sallah. To, yadda aka saba ƙarfe 9 na dare, tafsiri zai ci gaba insha Allah, ƙarfe 9 na dare. Da haka amma dai wannan karatun na me yake da suna da muke a cikin Ramadan, to yau shine ƙarshen sa insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
Ban sani ba ko akwai tambayoyi. Na'am. Khushufu shams, shafewan hasken rana, ai ana yi ne. An yi shi ko akwai shekarun baya wajajen 2008 ne, an yi shi nan yankin mu. Kuma ko bayan shi akwai wanda aka yi hasso biyu bayan wancan din na 2008 din, ban manta ba. An yi hasso biyu amma bai zo ɓangaren mu ba. Bai zo ɓangaren mu ba. Ana yi kushufu shams. Kushufu shams shine rana ta shafe ko? Wanda da inda duk aka yi irin wannan akwai na wata shi an kafi, wanda lokacin sai a ɗau gangumma da robobi a shiga gari ana rana saki ba wanke gobe ba ya koma ba. Duniyar jahilci kenan. Wacce aka yi wai lokacin wai aka ce da rana da wata, shi rana shi da hanya mai kyau, ita kuma wata shi ko wata hanya shi kaya gare ta, don haka rana ta shi sauri. A wai shi ko shi ya saida ya sai hanya mai kyau, shi ko wata ya gabe ya sai da uwa tai. To wurar da ya samu dama ya ga hanya sai ya dan saci hanyar rana mai yashi, to ita sai ta kama shi. To shine sai a ce dan haka in yayi tsuwa to duk za mu mutu. Sai kaga kawai an bazama cikin gari da gwangwanaye da ana ta kiɗe-kiɗe ana rana sake bawan ki wai shi wata bawan ɗan ana roƙonta ta yaye. Allah ya kare mu da jahilci. Ga to ai jahilci ne irin wayannan su ne aka kira asatirul awwali, tatsuniyoyin mutanen farko. A sha'ani ne na falaki, akwai hanyoyin da ke faruwa a samu gittawan wani tauraro tsakanin wannan falaki da wannan, sai ya inuwa ta gitto, sai hakan ya faru. Harkoki ne na sararin samaniya, babu lokacin da za mu shiga cikin wayannan bayanan yanzu. Amma dai ana yin khushufi, ana yi. Farin ana cewa sai shekara 40 40 aka yi shi, gaskiya ba haka ba ne. Ni da rayuwar mu, ni dai da rayuwa na sa an yi uku. Na ga ɗaya, shi wannan ɗayan wanda ya an yi shi a nahiyar mu wajajen bidabti na manta, amma dai daga 2008 zo, to wajajen dai da wajajen dai bai dai zai wuce wannan ba. To kuma bayansa an yi biyu, amma su kuma ba su zo yankin yammacin Afirka ba, a gabas aka yi su. To sai me? Zakatul fitr. Yana tambaya akan zakatul fitr. Zakatul fitr ita ce ake kira zakata fidda kai. Zakan fidda kai shine idan an yi azumi, to akwai sanda aka ga wata ana gobe za a yi sallah, to akwai wasu sadaka da mai azumi yake badawa. Amma muna da saɓani da sauran duniya ahli sunna game da zakatul fitr. Su a mazhab ahli sunna sun ce tana wajaba ne akan mai akwai da wanda bai da. Mun ka ce a la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bai baka ba kuma ya ce ka bai, Allah bai wanka. Bai wanka. Magana hankali kawai. Allah bai wanka. In ba ka da duk abin da kaka ci a rayuwanka na shekara, ba ka da aiki na gwamnati ko kamfani ko wani abu na sana'a da ka riƙe ka shekara, babu ta saman ka. Maganan wai ko tufafin ka ne ka saida, a wannan ba addini ba ne. Tsanani ya shigo, babu sauƙi. Ko akwai sauƙi? Shi ko addini mene ne? Ina sauƙi? Ba kada a ce sai ka bayar, a ce dole ko tufanka ne ka ɗaga kasuwa ka sayar, ba wannan Allah na za a ba wannan ba. Allah bai waga ya Allah ya girma ya maka haka. Wani dai tsara wannan, ba dai Allah ba mai rahama, Allah mai tausayi ne, bai wanga rashin mutunci, bai wanga. Allah ba sarake ne da zai kama akwai ya kai ya sayar ya biya lau ya jefa masa sauran kuɗin ka. Ai saraka ke haka. Jama'a kun fahimce ni? Saboda haka jama'a, na ɗaya dai, duk wanda bai mallaki abincin shekara ba, mu a gunmu babu zakka kono a kansa.
Duk wanda bai da aikin da aka bashi albashi na tsawon rayuwar shi na shekara, ta faɗi a kansa. Duk wanda bai da wani abu da yake riƙe shi a shekara ɗaya, ta faɗi a kansa. Amma in ka mallaki waɗannan abubuwa, to ta wajaba a kanka ka hidda kilogram 3 ga kanka da duk wanda a ƙarƙashinka. Haɗɗan da an ka aifa yau sai ka fidda mai. An gane? Idan kuma matsakaicin hali gare ka, kana iya hidda guda kilogram 3 naka, sai ka ba matarka, ita kuma ta ba babban ɗanta, babban ɗanta shi ba ƙane ne, ƙane ya ba ƙane, ƙane ya ba ƙane, har a tahi sai na ƙarshe sai a ba wani, an wuce wurin. Kun gane? Addini sauƙi gare shi. Haka addini yake. Amma duk wanda zai fidda ta, yana hidda ta ne akan nawa? Akan kilogram 3 takriban. Saboda haka wa yake ba da ta? Tana wajaba ne ala man yakuna inda ghurubil lailati idul fitri, ga duk wanda ya zama a dare na idul fitri, gobe za a yi idi, ya zama ya balaga, ba yaro ba ne. Abinda yasa aka ce ta wajaba akan baligi, ma'ana yaro ko yana da dukiya ba ta wajaba akan dukiyar shi, tana kan uban shi, tana kan mai ɗawainiyarsa. Ko ba kai wanda ka san da zuwa ne ya zo inda kake raddaren sallah, ko nansa yana kanka. Amma ba ana magana ga wanda addami hali. Mun ji wannan? To ya zama balig, ya balaga, ya zama mai hankali, ya zama wa'iyan, yana cikin hayyacinsa, bai cikin koma. In bai da lahiya ya some, an kai shi cikin wasu gwangwanaye, an jajjona mai tiyuna, ba a magana ta shi. Ya raba kafa, bai duniya bai lahira, waƙa magana ta an gane? Ko a'a, an tike shi ya suma, ba a magana shi. Kenan waɗannan su ake wanda ke mahaukaci a daren sallah tuburan yana cikin hauka, babu ta kansa. Wa ghairu faqir, kuma gayyazan talaka ne, ba ta kan talaka. Wala mamlukan, ba ta akan bawa. Ma'ana baya sa hiddawa ko suna bawa ba zai fidda wannan zakan gwamno ba. Dan haka sai a tunkuɗa ga marashi ga kansa, an gane, ga duk wani mutum ɗaya na daga iyalin ka, ma'ana wanda kake takalibin shi, kowane mutum ɗaya ka ba da sa'i, shine sai da ce salasa kilowat takriban, kaman kusan kilogram 3. Ka ba da ko alkama, ko sha'ir, ko dabino, ko zabib, ko shinkafa, ko masara, da abin da ya kama da ita kenan, ko hatsi, ko dawa. An ji wannan ko? Idan ka ba da ƙima ta isan maka, ma'ana kilogram 3, kilogram ɗin shinkafa nawa yake? Nawa kilogram yake? Eh? 110. In muka da 110 so uku, nawa za su ba mu? 330 kenan. Duk mutum guda in za ka fidda kafara, sai ka ɗebe dala 330 ka ba wani miskini, to ya isan maka. Sai ka buga gidanku waɗanda kake takalifu, yaro nawa ne? Kaza ne gidanka da matanka da ɗiyanka da wanda duk kake ɗawainiyarsa kaza ne. Sai ka buga 330 30 adadinsu ko nawa ne, su za ka rabewa. Ta yi, ba dole sai ka ba da hatsi ba. Da haka in ma akwai wanda zai bani niyya bani kuɗi. Bai kace? Ka bani kuɗi kasa. Mun ji wannan? Ya ce wanda bai mallaki abincin shekararsa ba ga kansa ko ga iyalinsa, bai da wani kasuwanci da yake iya tsayuwa ta hanya ta yi wanda yake samun amincin tabbacin abincin shekara ta ga kai ne da iyali ne, kullun yau yake neman, yau yake neman na yau, to ya zan talaka, babu zakka fidir a kai ne. Amma kawai ma dake ka ce mana wai ko tuwahi sai an sai suwa, wani Allah kake nufi ake bauta ma? Wallahi wannan akwai tsanani wanda babu sauƙi a ciki. A ba wannan Allah da muke bauta ba ba ne. Eh, Eh, wai ko a rataye azumin shi? A'a. Ai ayan ta isa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ta ishe mu. Ba ka da a ce sai ka bai. A wannan ayar Allah ta illa ma ataha. A la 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 la. Da inda Allah ke magana baya tambayar a wani abu mutum a wani abun da face ma ataha. Kun ga Allah bai baka bai ce kuma ka bai. Ba Allah da muke bauta ma ba ne, wani Allah ne daban. Malik ya san shi. Shi ya san shi. Ba wanda muke bauta ma ba ne, wani daban ne nashi. Eh, laila da wani Allah dai, amma dai ba da Allah ba. To sai me? A na'am. Sai da yake cewa yajibu an yu'ta fitira man yu'tabar an min iyalihi, ya wajaba ka ba da fitira ga wanda duk aka yi itibarin iyalinka ne, ma'ana wanda kake kula da shi ko baka haife shi ba, in dai a lokacin faduwar rana na daren idi ƙarƙashin kulawa ka yake, sagiran kana am kabiran, yaro ne ko babba, musliman kana am kafiran, musulmi ne ko kafiri, ya zama baƙonka mai wanda ka kula da shi, to sai ka hida mai kafara, sai ka hida mai gono. Amma wannan kar ku manta tana gudana ga wanda ke mai da suna mai hali. Yace wajabat nafaqatuhu alaihi amla, ciyar da shi wajibi ne ko bai zama wajibi ba, in dai zama baƙonka da za ka kula da shi a ranar, ko kafiri ne sai ka fidda mai, yana cikin lissafi. An ga ya ce fi baladin mu'ti kana ya ishu amla, wannan din abin baiwa shin a garin yake ko ba a garin yake ba, ya dai zamo. Sai ke cewa law wakala man yakuna min iyalihi wa ya'ish fi baladin ahar, da ka wakala wani wanda yake cikin kulawarka, ka wakalta shi kuma yana rayuwa a wani gari daban, ka ji ko, fi an yadfa zakatal fitr anhu, kace ya ba da zakkan kono daga wannan, min malihi, daga dukiyar shi, ai min malil muwakkal, daga dukiyar abin wakiltawa. To fa in idan annal muwakkal ila annal wakila sayudfa, in shi wanda wakilta wannan yaron nasa yayyadda cewa wakilinsa zai bayar hataman zai, kaga la yajibu alai an yadfa fitrata bi nafsihi, bai badawa kenan. Wanda ya sa ya ce wane kana shi ke mai tsaron wani shago a wani gari, ya ce to hidda mini kononi da iyali na mu kaza ne, in ya tabbata zai magana ya karasa. Kun gane kenan wannan iya wakilcin ka wanda ke ƙarƙashin ka ya yi maka wannan aikin, ba dole sai ka yi da kanka ba. To haka tana wajaba ga bako wanda ya zo ya sauka a wajenka da yardarka a daren sallar idi. Sannan ana buƙatan a fidda ta wanda ke zuwa sallar idi, to kamin ya tafi sallar idi ya fidda. Wanda bai zuwa, wanda bai tahiya sallar idi, shi kuma ya bayar da ita zuwa zawali. An gane? Za ku ji na cewa wanda ka zuwa sallar idi ko ba wajibi ba ne, in ka so ka tafi ne, in ka so ka tafi, in baka tafi babu wani abu. Da haka wanda ji zai iya tahiya ya gwado shadda ta yi, to sai ya gane ko, to sai ya hidda kamin ya tafi, haka ake yi. Amma in ba ka tahiya idi ba lale ba ne ka hidda ta kafin lokacin. To mas'alolin suna da yawa, ba mu iya kure su insha Allah. Amma kamar a cikin wannan akwai kifaya, an dan hidda duhu ko ba ita ba. To sai a wani tambaya akwai insha Allah. Eh, ana ba da ta ga simfin mutane kwara uku, amma mu a gunmu ana ba shi imami, ba imami kawai ake ba. Amma daga ya zama simfin mutane takwas wanda Allah ya ambata da ake ba zakka. Ana talaka, miskini, dan tafarki, wanda ake bi bashi, wanda ke suke sa'i masu jibaya, duk ire-iren su waɗannan su ake ba zakka. Ina fata mala ya fahimce ni. To sai me? Muna karatu mu na ƙarshe ne, sai addu'a yanzu mun ka karasa tambayoyi. Mun karasa? To gobe in Allah ya kai kar in manta akwai addu'ar Malam Abdullah ta 40. Haka ne ko? Wanda za a yi a unguwan Dalabu da safe ƙarfe nawa ne? Eh? Karfe 7 zuwa 8, wanda Allah ya ba iko sai ya halarta. Karfe 7 zuwa 8 ya ce za a halarta in Allah so za a yi addu'ar 40 insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد